Dawowar Mahmud a cikin shirin Labarina. Shin Mahmud zai dawo a cikin shirin Labari Na? Idan zai dawo, shin ta yaya zai dawo? Sannan kuma ya mutu ne ko bai mutu ba? Ku kasance da mu har ƙarshen wannan bidiyo domin yin cikakken bayani akan dawowar Mahmud na cikin shirin Labari Na. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka. To kar ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, a daure a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa, sannan kuma ku taɓa alamar like akan wannan bidiyon. Haka kuma ku tofa albarkacin bakin ku akan wannan labari na cewa Mahmud na cikin shirin Labari Na zai dawo. Shin ya za ku ji idan aka ce yau ga Mahmud ya dawo? Sannan kuma ya kuke gani shirin Labari Na zai kasance idan aka ce Mahmud ba mutuwa yi ba, sannan kuma ya dawo a cikin wannan shiri na Labari Na? Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section yanzu yanzu. To tun bayan da aka ce Mahmud a cikin shirin Labari Na ya mutu, wanda mutuwar tasa ta zo ne kwatsam lokaci ɗaya a cikin wannan shahararren shiri na Labari Na ɗin, kamar yadda dama wasu daga cikin masu kallo sun sha tunanin cewa hakan na iya faruwa na cewa Mahmud fa ba mutuwa yi ba, ba shine ya mutu ba, an yi musaya ne a asibiti ko kuma wani abu makamancin haka. Duba da yadda mutuwar Mahmud din a cikin wannan shiri ta zo lokaci ɗaya, ma'ana kwatsam, to tabbas hasashen wasu daga cikin 'yan kallo na ƙoƙarin zama gaskiya fa, domin kuwa kamar yadda muka gani a cikin shirin Labari Na na wannan satin, mun ga inda aka yi wa Sumayya text, ma'ana aka turo mata sako da wata lamba, lambar kuma ta America, wanda kuma an turo mata a layin da ba kowa ke da shi ba sai Mahmud, wanda hakan ne yasa ta a cikin ɗimuwa sosai. To wani irin sako aka turo mata da wannan lamba ta America? Sannan kuma wane ne ainihin wanda ya turo? Wane ne ainihin wanda ya turo mata da wannan sako? Kuma Sumayyan ta riga da ta tabbatar da cewa wannan lamba fa wadda aka turo mata wannan sako babu wanda yake da ita sai Mahmud. Shin me zai faru idan aka ce Mahmud ya dawo a cikin wannan shahararren shiri na Labari Na? To mun ga da yanda ake ta dambarwa tsakanin Presdo da Lukman da kuma Yariman ƙauye, wanda dukkaninsu sun kasance suna dambarwa ne da muhawara akan soyayyar jaruma, ko kuma mu ce jarumar wannan shahararren shiri na Labari Na, wato Sumayya, inda kowa ke da buri da muradin ganin cewa ya mallake ta. Kamar yadda a yanzu zamu iya cewa mutum biyu fa su ne suke kan gaba akan neman wannan jaruma ta wannan shiri, wato Sumayyan, ma'ana Presdo da Lukman, wanda kuma akwai gagarumar muhawara a tsakaninsu, wanda a yanzu a ƙaramin da ake ciki ana iya ganin cewa kamar Presdo fa shine zai auri wannan jaruma, duba da yanda yanzu zamu iya cewa ma an riga da an yi musu baiko. Sai dai kuma kamar yadda muka bayyana muku fa, wannan baiko na Presdo wanda aka yi masa zamu iya kiransa da shi gara ma babu, domin kuwa bayan Presdo ya dawo daga aikin da za a yi masa a ƙasar waje, mun bayyana muku cewa zai manta da ita. Shi kuma ɓangaren Lukman, a yanzu yanda wannan shiri yake tafiya zamu iya cewa fa kamar an kasa shi a gurin Sumayya, domin kuwa a yanzu haka Sumayyan ta fi son Lukman. Sai dai kuma babu yanda za ta yi, duba da yanda Hajiya Babba ta zo ta ci musu mutunci a gidansu. Hakan ne yasa da ita da iyayenta, ma'ana Malam Rabi'u da kuma mamata, suka yanke shawara cewa gara su bawa Presdo kawai a huta. A yanzu Presdo ya riga da ya aminta, sannan kuma ya kudura a ransa cewa shine zai auri Sumayya. To ya kuke ganin zai faru idan aka ce kwatsam Mahmud ya dawo, tsohon saurayin Sumayya, wanda shi kanshi Presdo ya riga da ya san wane ne Mahmud, domin kuwa ya sha gwagwarmaya sosai akan Sumayyan? Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka. To kar ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, a daure a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa, sannan kuma ku taɓa alamar like akan wannan bidiyon. Haka kuma ku tofa albarkacin bakin ku akan wannan labari na cewa Mahmud na cikin shirin Labari Na zai dawo. Shin ya za ku ji idan aka ce yau ga Mahmud ya dawo? Sannan kuma ya kuke gani shirin Labari Na zai kasance idan aka ce Mahmud ba mutuwa yi ba, sannan kuma ya dawo a cikin wannan shiri na Labari Na? Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section yanzu yanzu. To tun bayan da aka ce Mahmud a cikin shirin Labari Na ya mutu, wanda mutuwar tasa ta zo ne kwatsam lokaci ɗaya a cikin wannan shahararren shiri na Labari Na ɗin, kamar yadda dama wasu daga cikin masu kallo sun sha tunanin cewa hakan na iya faruwa na cewa Mahmud fa ba mutuwa yi ba, ba shine ya mutu ba, an yi musaya ne a asibiti ko kuma wani abu makamancin haka. Duba da yanda mutuwar Mahmud din a cikin wannan shiri ta zo lokaci ɗaya, ma'ana kwatsam, to tabbas hasashen wasu daga cikin 'yan kallo na ƙoƙarin zama gaskiya fa, domin kuwa kamar yadda muka gani a cikin shirin Labari Na na wannan satin, mun ga inda aka yi wa Sumayya text, ma'ana aka turo mata sako da wata lamba, lambar kuma ta America, wanda kuma an turo mata a layin da ba kowa ke da shi ba sai Mahmud, wanda hakan ne yasa ta a cikin ɗimuwa sosai. To wani irin sako aka turo mata da wannan lamba ta America? Sannan kuma wane ne ainihin wanda ya turo? Wane ne ainihin wanda ya turo mata da wannan sako? Kuma Sumayyan ta riga da ta tabbatar da cewa wannan lamba fa wadda aka turo mata wannan sako babu wanda yake da ita sai Mahmud. Shin me zai faru idan aka ce Mahmud ya dawo a cikin wannan shahararren shiri na Labari Na? To mun ga da yanda ake ta dambarwa tsakanin Presdo da Lukman da kuma Yariman ƙauye, wanda dukkaninsu sun kasance suna dambarwa ne da muhawara akan soyayyar jaruma, ko kuma mu ce jarumar wannan shahararren shiri na Labari Na, wato Sumayya, inda kowa ke da buri da muradin ganin cewa ya Mallake ta. Kamar yadda a yanzu zamu iya cewa mutum biyu fa su ne suke kan gaba akan neman wannan jaruma ta wannan shiri, wato Sumayyan, ma'ana Presido da Lukman, wanda kuma akwai gagarumar muhawara a tsakaninsu, wanda a yanzu a ƙaramin da ake ciki ana iya ganin cewa kamar Presido fa shine zai auri wannan jaruma, duba da yanda yanzu zamu iya cewa ma an riga da an yi musu baiko. Sai dai kuma kamar yadda muka bayyana muku fa, wannan baiko na Presido wanda aka yi masa zamu iya kiransa da shi gara ma babu, domin kuwa bayan Presido ya dawo daga aikin da za a yi masa a ƙasar waje, mun bayyana muku cewa zai manta da ita. Shi kuma ɓangaren Lukman, a yanzu yanda wannan shiri yake tafiya zamu iya cewa fa kamar an kasa shi a gurin Sumayya, domin kuwa a yanzu haka Sumayyan ta fi son Lukman. Sai dai kuma babu yanda za ta yi, duba da yanda Hajiya Babba ta zo ta ci musu mutunci a gidansu. Hakan ne yasa da ita da iyayenta, ma'ana Malam Rabi'u da kuma mamata, suka yanke shawara cewa gara su bawa Presido kawai a huta. A yanzu Presido ya riga da ya aminta, sannan kuma ya kudura a ransa cewa shine zai auri Sumayya. To ya kuke ganin zai faru idan aka ce kwatsam Mahmud ya dawo, tsohon saurayin Sumayya, wanda shi kanshi Presido ya riga da ya san wane ne Mahmud, domin kuwa ya sha gwagwarmaya sosai akan Sumayyan?